ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farin ciki da jaddada godiya da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan lokacin mai albarka na majalisinmu mai taken karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Bayan wani ɗan gajeren balaguro da Allah ya ƙaddara muka yi, balaguron da kuma yake cike da alkhairi wanda baya misaltuwa, alhamdulillah. Yau muna 12 ga watan 20 daidai ga watan Rabi'ul Awwal, hijira daga Makka zuwa Madina 1446 ko da bakwai ne ko, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na 50 daidai a cikin Kitabus Salah. Darasin da ya gabata, waɗanda suke bibiyar darussa ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar audio, za mu tura shi daga baya, don darasin na nemi dokta ya turo mini shi tun yaushe, to bai samu dama ya turo mini shi ba sai yau da maraicen da ya turo mini shi. Kenan za mu tura darasin daga baya, sai zaman to shi darasin shi na 49 ne, wanga kuma na 50 daidai insha Allah. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine ya raqisan taraban bi haflil maulidi, ya za'iman hubban nabiyyi Muhammadi, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu qawlan wa fi'lan duna ayyi taraddudi, lakin fi'laka la yuwafiqu nahjahu abadan wala nahjar ra'il muqtadi. Ma'anar wannan waken shine, ya kai mai rawa kana kaɗa ƙugu wai dalilin Maulidin Manzon Allah, ya kai mai ikirarin son manzon Allah, da son da kake ma manzon Allah gaskiya ne, to da ka yi masa biyayya a aikace, da ka yi kuma yanda abin da ya umurta. Yace sai dai abin da kake yi ya saba ma tafarkinsa, kuma ya saba ma tafarkin mabiyansa masu tsananin koyi da shi, wanda suka yi kowa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wa? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hatta tahiyar sama koyo ita suke koyo, hatta yanayin cin abincin sama shi suke koyo. Wannan kenan raddi ne, ko kuma mu ce ƙalubale ne zuwa ga wanda suke ikirarin son manzon Allah, amma ayyukansu ya saba ma yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Idan kana son abu, kana ƙoƙarin koyi da shi ne, kana ƙoƙarin yin abin da ya umurce ka. To sai kasance a cikin abin da ma kuke ikirarin cewa wai murnar shi ne kuke yi, amma kuma sai kasance abin ba abin da ya kumsa in ba sabonsa ba. Kenan abu ne wanda an faɗe shi da baki amma bai kai a zuciya ba. Allah ka raba mu da son zuciya, ka kuma ba mu ikon koyi da dagewa akan koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ce mini ana cikin babun fi salam, babin da yake bayani akan sallama a cikin sallah. Za a tashi kuma hadisin Usman bin Abi Shaiba, haka aka mini ishara. Mala ya ce haddathana Usman ibn Abi Shayba haddathana Yahya ibn Zakariya wa Waki'un an Mis'ar an Ubaidillah bin Qibtiyya an Jabir ibn Samura qala kunna idza sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace mun kasance idan muka yi sallah a bayan manzon Allah, ahaduna ashara biyadihi, ɗayanmu yana nuni da hannunsa, min an yaminihi, ta ɓangaren damarsa, wa an yasarihi, da kuma ɓangaren hagunsa. Falamma salla, lokacin da manzon Allah ya yi sallah, Qala, sai ya ce, ma balu ahadikum, me yasa ɗayanku, yarmi biyadihi, yana jiwa da hannunsa, ma'ana yana jujjuya hannayensa, ka annaha adnabu khailin shumsin, kai ka ce. Na an gaya mini shi. Masha Allah, sun iso? Sun iso? Tare da wasu ke? Yawa, dama malaman tare da Shu'aibu. To, kenan ya kamata mu gabatar da shi, insha Allah. Kenan dama kafin mu zo karatu an kira ni, akwai wani bawan Allah da yake so ya karɓi musulunci. Kenan zai mu ce wannan barka da zuwa da aka min ta musamman ce. Masha Allah. Ina micro guda? Bismillah. Approchez. Donc, c'est bon. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kenan ga wani bawan Allah shi ma ya natsu da musulunci, zai karɓi musulunci. Za mu gabatar mishi da kalima ta shahada da abin da ya kamata insha Allah. A cikin mota a ɗauko, ina cikin mota, kiladon mota a diba suna nan, a ɗauko livre kenan da muke ba su, sai a yi gaba ɗaya kenan. Librorin suna nan bayan kujera ta shofar, daga baya akwai poche na na. Na. Donc, vous allez répéter la shahada. C'est la phrase avec qu'on rentre dans l'islam. Donc, vous allez répéter ce que j'ai dit. Ashhadu, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa Allah, wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan, Muhammadan, Muhammadan Rasulullah, wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Donc, vous avez dit, j'atteste qu'il n'y a point de divinité à part Allah et que Muhammad est le messager d'Allah. Et Jésus aussi est le messager d'Allah, non fils d'Allah, comme disent les chrétiens. Donc, désormais, avec cette phrase, vous êtes devenus musulmans. Félicitations. Vous préférez quel nom parmi les noms musulmans? Hein? Ridwan. Ridwan. Donc, ya zaɓi Ridwan. Donc, désormais, votre nom c'est Ridwan. Bienvenue dans la famille. Donc, il y a un cadeau que nous allons vous donner. C'est un livre dans lequel, avec, on va vous apprendre l'islam. Il y a un comité qui vont vous expliquer ce que vous devrez faire tout de suite, Inch'Allah. Félicitations, Ridwan. Assalamu alaikum. Masha Allah. Ina 'yan comité? Ga su Malam Abdulhamid nan ko? Jayyid. Ah, d'accord. SJ ya zo? Ah, d'accord. To ina président? Bai zo ba ko dama shi bai cika zuwa Juma'a ba. Na. Ah, c'est bon. Livre kin ba ɗauko su ba? Ah, d'accord. Donc c'est ça le cadeau, Inch'Allah. To, masha Allah. Assalamu alaikum. Malam Abdulhamid, sai ku kama shi kenan. Amin, amin. Jayyid. Mu komo kenan, ƴan uwa masu girma, wannan kwamitin har yanzu fa yana aiki, kuma ƙofa buɗe take, duk wanda suke so su ci gaba da ba da gudunmuwarsu a cikin wannan kwamitekin, ƙofa a buɗe take. Kuma alhamdulillah, a kwanaki ma ina cewa in gaya muku, a cikin ƙoƙarinmu na samun yadda za mu ga mu taimaka musu, Allah ya samu wata ONG a kwanaki ta taimaka ma wasu daga ciki da kuɗaɗe. Allah ya saka ma ONG kin da alkhairi, wanda na yi zuwa ina ɗaukar su daga masallaci ina kai su ONG kin. Mu samu kusan mutum biyar da suka samu taimako insha Allah. Na.
Kenan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan hadisin muna a cikinsa, sai malam ya ce, ma balu ahadikum yarmi bi yadihi ka annaha adnabu khailin shumsin. Me yasa ɗayanku yake jiwa da hannuwansa, ma'ana yake mammotsa hannuwansa a cikin sallah, ka annaha adnabu khailin shumsin, kaman a raƙumi ko kuma bindi na raƙumi wanda yake shums. Raƙumi shums shine alladhi yamtani'u ala an yarkabahu ahad, shine raƙumin da yake hana dokin da yake hana mutane su haushi. Bana lokacin da doki kasu kake so ka haushi sai baya so ya hau, ya yake yi? Karkada yake haka ko? Ita jujjuyawa dan kada ka hau, yana karkada bindinsa. To shine abin da manzon Allah yake nihi a nan, khailin shumsin, ma'ana kamar raƙumi wanda yake gudun a haushi. Innama yakfi ahadakum, ay ya ishi ɗayanku, au ko kuma ya ce awala yakfi ahadukum, shin baya hakaza an yaminihi, daga damansa, wa man an shimalihi, da kuma wanda yake a hagumkinsa. Wannan hadisin yanda yake shine, a da sahabbai sun kasance idan suka zo sallama a cikin sallah, ana gane da kyau ko? In za su yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, an gane ko? Wa ya taba ganin mai yin hakan? In kai haka su ma hannuwa su yi haka. To a lokacin sai manzon Allah ya ce, me yasa kuke kada hannuwanku kamar raƙumi wanda yake kada bindinsa dan saboda kada a haushi? Ana gane da kyau ko? Hadisin ya inganta, amma a cikin hadisin akwai wani ƙari wanda aka samu shuzuri a ciki, shine da cewa ya ishi mutum ya yi ishara da ɗan yatsansa, ma'ana wurin sallamar ɗan yatsa za ka juya maimakon me? Maimakon hannuwa. To amma wannan riwayar shadda ce, mafi yawancin ruwayoyi sun nuna manzon Allah ya ce musu ba a ma kaɗa me, ba a ma kaɗa hannu ko ɗan yatsa a wajen sallama. Ga kuma riwayar nan wadda ta nuna haka. Mali ya ce haddathana Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari haddathana Abu Nu'aym an Mis'ar bi isnadihi wa ma'nahu qala amma yakfi ahadakum. Kinan ita wannan riwayar ta Nu'aym abin da ta nuna shine manzo Allah sai ya ce musu amma yakfi ahadukum aw ahadakum, shin ba ya ishi ɗayanku ba an yada yadahu ala fakhidhihi, akan ya dora hannayensa akan katattarunsa, thumma yusallimu ala akhihi man an yaminihi, sannan ya sallama akan dan uwansa da yake damansa, wa man an shimalihi, da kuma wanda yake a hagunkinsa. Domin idan kuna cikin sallah kuka yi sallama, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar wanda suke damanka ne kake ma me, kake ma sallama kana gaida su. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar yadda suke ina hagumkinka ne kake mi, kake gaidawa. Shine abin da yake nihi. Ina a taƙaice dai wannan juya hannun da ake yi, a juya hannu in za a sallama dama, a juya hannu in za a sallama hagun, bai mi ba, bai inganta ba. Akwai masu yin haka. Ina hadisin da suka dogara da shi hadisi ne wanda bai inganta ba, ko kuma abu ne wanda a da sahabbai suke yi aka hana su yi. Sai mali ya ce haddathana Abdullah bin Muhammad an-Nufaili haddathana Zuhair haddathana al-A'mash an ibn al-Musayyib bin Rafi' عن تميم الطائي عن جابر بن سمرة قال دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzon Allah ya shiga a wajenmu, wannasu rafi'u aidihim, alhali mutane sun ɗaga hannayensu. Qala Zuhairun, Zuhair ya ce urahu qala, ina tunanin ya ce ne fi salati, mutane suna ɗaga hannayensu a cikin sallah, ma'ana lokacin da suke sallama. Faqala, sai manzon Allah ya ce mali arakum rafi'i aidikum, me yasa nake ganin kuna ɗaga hannayen, kuna jujjuya hannayenku idan za ku yi sallama, ka annaha adnabu khailin shumsin, kaman bindi na dawakai wanda suke suna gudun a hausu. Uskunu fi salati, ku natsu a cikin sallah, in za ku sallame wuyanku kawai zai juyawa banda me, banda hannuwanku. Nan ne muka zo ƙarshen babe na mi, na sallama.
In uwa masu girma, sallama tana daga cikin arkanus sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa miftahu salat at-tuhur wa tahliluha wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah shine tsarki, abunda ke sa ka shige ta shine kabbarar harama da zaka yi, abunda ke sa ka kare sallar shine mi? Shine sallama. Dan haka da zaka zo wajen tahiya, ka kare tahiya, ka yi salati ga annabi, kawai sai ka tashi ka kama gabanka, shikenan sallar ta lalace, baka yi sallah ba, domin baka mi ba, baka sallame ba, sai ka sallame. Haka kuma idan kana bayan liman, baka da inci, baka da damar ka yi komi sai liman ya ne ya sallame. Kun ga a nan akwai wani kuskure da ake yi, shine idan liman zai yi sujudu sahau, musamman in kabli zai yi, zai yi sujada guda biyu sannan ya sallame na kuskure da yayi, sai kaga da liman ya tayi wannan sujada wasu sai su mi, sai su tashi. Kuskure ne idan cikin jahilci wannan, afallahu amma salaf. Amma in ba shi ba, inda gan kai sallaka ta lalace, domin ba ka da damar kai wani abu in dai kana bayan liman, sai liman ya me, ya sallame. Kenan sai ya sallame sannan kai ka tashi ka cika abin da ke a gare ka, shikenan kai ma ka sallame. Wannan shine kenan. A sallama tana da siyag nau'uka guda huɗu. Za mu zo in muka karanta babi na gaba sai mu kawo sai subukan da yanda ake faɗin su, dan kada wata ranka ji wani malami yayi wata irin sallama ka ce wannan malamin ko kuma ko dan bid'a ne, alhali kai ne ma dan bid'a. Na'am. Duk wannan bai da inganci. Ma'ana ana cikin tahiya, abin da dai tabbata in dai zaman tahiya kake yi, ba hannun da zai motsa sai me, sai dan yatsa. Wannan dan yatsan shi kadai yake da damar ya motsa. In sallama za ka yi, ba abin da ake so ya motsa in ba me ba, in ba kanka ba, shi kadai ake so ya motsa. In ka kare shi kenan. Na. Aha. Na.
Shi bai samu raka'a ko guda.
Eh.
Zai bi shi ko da ya.
Wannan za mu zo babe na kabli da ba'adi, wanda in lokaci ya isa za mu shiga a ciki, sai a ƙara bishiro da wannan tambayar. Mali ya ce babu raddi ala Imam, babu mai bayani akan mayar ma liman da sallama. Ma'ana in liman ya maka sallama sai ka maida. Kun ji wata sabuwa ko? Liman ya ce muku assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalamu liman. A zahirin babi haka yake nunawa. To amma in ka karanta hadisi zaka gane ga abin da ake nufi fa. Domin raddu salam shine mutum ya ma sallama ka me? Ka maida. حدثنا محمد بن عثمان أبو الجماهير حدثنا سعيد بن بشير عن قتادة عن الحسن عن سمرة قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نرد على الإمام. Manzo Allah ya umurce mu da illiman ya muna sallama mu maida mishi, wa an natahabba, kuma mu so junanmu, wa an yusallima ba'duna ala ba'din, kuma sashen musu yi ma sashen su sallama. Sai dai hadisin bai mi ba, bai inganta ba, da'ifi ne. Amma akwai mazhabar da suka tayi akan shi, su a wajen su hadisin ya inganta. Wani ɓangare na malikiya suna ganin hadisin ya inganta, dan haka su sallama uku suke yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, liman karɓe taka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ba a cewa liman karɓe taka ba, ma'ana in kai ta gaban kamar wa kai ma liman kai ma. Ana gane da kyau ko? Akwai masu wannan ra'ayin, ka karanta Muwatta Imam Malik zaka ga wannan. Zaka ga wannan. Kenan su a ra'ayin su sallama guda nawa ake yi? Guda uku take yi. Farko ta mutanen da ke damanka, ta biyu ta liman, ta uku ta wa? Ta mutanen da suke hagu. Kenan wannan hadisin da suka dogara da shi bai inganta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ce babu takbiri ba'da salami, ba'da salati. Babu mai bayani akan kabbara bayan an sallame. Kabbara bayan an sallame. Anan ana nuhin zikiri ne, an ce kabbara ne min babi zikril khasi wa iradatil am. An gai kabbara ne don tana daga cikin abin da ake a cikin zikiri na me? Na bayan sallah.
Ana gane da kyau ko? Kenan ana nuhin ana ai babu zikiri ba'da salati, ba mai bayani akan zikiri bayan me? Bayan sallah. حدثنا أحمد بن عبدة أخبرنا سفيان عن عمرو عن أبي معبد عن ابن عباس قال كان يعلم انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتكبير. ابن عباس يتي an kasance ana sanin ƙare sallar manzon Allah da kabbara, ma'ana wanda suke wajen masallaci abinda suke gane an ƙare sallah da shi shine in suka je masallaci ya ɗau harami ana kabbara, ma'ana ana zikiri. حدثنا يحيى بن موسى البلخي حدثنا عبد الرزاق أخبرني ابن جريج أخبرنا عمرو بن دينار أن أبا معبد مولى ابن عباس أخبره أن ابن عباس أخبره أن رفع الصوت, ya ce Ibnu Abbas ya bashi labari akan cewa raf'a sauti lidhikri, daga sauti dan yin zikiri. Kun ga nan maimakon kabbara sai aka ce zikiri. Daga sauti a wajen zikiri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba, lokacin da mutane suke sallame sallah ta farilla, kana dhalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah an kasance ana yin haka. Wa anna ibn Abbas, kuma lalle Ibnu Abbas kala ya ce kuntu a'lamu idan sarafu bidhalika, na kasance ina sanin sallamewar sallar su da haka, ma'ana lokacin da na ji wannan kabbarar, ai wa asma'uhu, lokacin da na ji wannan kabbarar ina ganewa da an kare sallah. Abinda wannan ruwayin suke nunawa shine dukkaninsu daga Ibnu Abbas ne. Malamai suka ce Ibnu Abbas ya ce lokacin yana yaro yana daga cikin abin da yake gane an ƙare sallah shine idan ya ji masallaci ana zikiri, ma'ana sai nuna ana ɗaga sauti a wajen me, a wajen zikiri bayan sallar me, bayan sallar me, sallah ta farilla. Sai dai wannan hadisin malaman suka ce alhadithu sahihun lakin laysa al'amalu alaihi. Al-Imam Shafi'i ce ittifaqi ne ma malamai suka ce an bar aiki da wannan hadisin, ma'ana an bar zikiri, an bar ɗaga zikiri bayan sallah ta me, ta farilla. Domin zaka samu so da yawa sahabbai suna yin wani abu a farko farkon musulunci, amma daga baya sai su me, sai su bari, dalilin hana su da manzon Allah sai ko dalilin idan sun ga manzon Allah yana kyamar yin haka. Ana gane da kyau ko? Kenan wanda zai ce maka ai bayan sallah ya halatta ka daga sauti kana zikiri subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah wallahu akbar wallahu akbar, to hadisin da ya dogara da shi hadisi ne wanda an bar aiki da shi. Ba a daga sauti, kowa zai yi sannu sannu. Hasali ma idan kana cikin masallaci ko karatun Qur'ani kake, ba a so ka daga murya in dai akwai wanda za su shigo suna sallah. A hudubar da muka yi a yau a masallacin duwan da yake Haru Banda, mun yi ne akan salula. Daga cikin abin da muka yi ishara a kai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran yana cikin masallaci an kare sallah, sai wasu suka ɗauki Qur'ani suna karatu, wasu kuma sun shigo suna sallah. Sai manzon Allah ya tsawa ga wanda suke ɗaga murya a wajen karatu, ya ce ala la yarfa anna ba'dukum ala ba'din fil qira'a wala yu'dhiyanna ba'dukum ba'da. Kada ku riƙa cutawa mutane kuna ɗaga muryanku. Manzon Allah suwaye ya hana su su ɗaga murya? Masu mi? Masu karatun Qur'ani, dan wai kada su cuta ma wanda suka shigo suna mi? Suna sallah. Idan ya kasance mai karatun Qur'ani an ce kada ya daga murya dan kada ya cuta ma masu sallah, to ina ga wanda zai zo da salula ya sha mutane kai da kililin kililin. Yanzu haka ma yau da muka yi sallah sai da suka bani haushi, mutum biyu kusan salula biyu suna kililin kililin. Ɗauka alhaki ne wannan. Ku ji tsoron Allah, ka kashe salular in baka iya sa ta silance. Wannan shine kenan. Ana cikin sallah sallar ka ta yi ƙara, ta rage ma mutane khushu'i. Mafi girman abu kuma a cikin sallah shine khushu'i. Da Allah ya ce ku kula da sallah sai ce wa qumu lillahi qanitina, ku tsayi gaban Allah kuna natsuwa. Daidai gwargwadon natsuwar mutum, daidai gwargwadon ladarsa. Mutum yakan iya sallah, sallar ta yi amma bai da ladar komi, dan saboda mi? Babu khushu'i, babu natsuwa a ciki. Idan mu kula ma mutane, idan mu ba mu damu da khushu'in ba, mu kula ma mutane da khushu'in su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A taƙaice dai ba a daga sauti a wajen zikiri bayan sallah. A da ana yi, amma daga baya sahabbai sun bari. Babu hadfi taslimi, babu mai bayani akan hadfu taslim. Alhazf huwa adamul maddi, ma'ana rishin jin sallama.
Me ma'anar jan sallama? Shine assalamu alaikum wa rahmatullah, shine ja. Ana gane da ke ko? In kuna da irin wannan limami sai kun gaji, yake da suna, sai kun ce da Allah, sai ma kun tausaya mishi ko? To wannan hazfikin bai dace ba. Za mu gani ma ba ma wajen sallama ba, akwai wurare da yawa da mutane suke ja wanda bai dace ba. Kenan shine hazfu. Babu mai bayani akan hazfu taslim, ma'ana ba a so a ja sallama, ka ja ta yi tsawo. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا محمد بن يونس الفريابي حدثنا الأوزاعي عن قرة بن عبد الرحمن عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حذف السلام سنة. Manzon Allah ya ce rishin jan sallama sunna ne. Qala Isa, Isa ya ce nahani Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ya hana ni arraf'i hadha al-hadith, game da ɗaukaka wannan hadisin, ma'ana daga mai in ce wannan hadisin daga manzon Allah ne. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce sami'tu Aba Umair, na ji Abu Umair Isa ibn Yunus al-Fakhuri ar-Ramli qala ya ce lamma raja al-Firyabi min Makka, lokacin da Firyabi ya dawo daga Makka, taraka raf'a hadha al-hadith, ya bar ɗaukaka wannan hadisi, ma'ana ya bar jingina wannan hadisin zuwa ga manzon Allah. Qala ya ce nahahu Ahmad ibn Hanbal an raf'ihi, Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ce musu Imam Ahmad bin Hanbal ya hana shi game da ɗaukaka wannan hadisin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai hadisin bai mi ba, bai inganta ba. Ana gane da kyau ko? Hadisin bai inganta ba, amma ya tabbata daga cikin aqwalikin malamai suke cewa at-takbiru jazmun was-salamu jazmun, ma'ana kabbara ba a janta, haka sallama ba a janta. Me ma'anan ba a jan kabbara? Allahu akbar, ba a yin haka, kuskure ne. Ana gane da kyau ko? Kuskure ne wanda yana daga cikin kurakuran da limammai da kuma ladanni suke yi. Allahu, alifun kin da ke da kwai madda ce tabi'iyya, ba a jan ta fauka salatati alifat. Allahu, Allahu, wannan shine kenan. Kenan wannan kaulin ya tabbata daga aqwalikin malumai, shi yasa sai su ce wannan hadisin alhadisu da'ifun lakin al'amala alaihi, hadisin bai inganta ba, amma jingina shi zuwa ga wasu daga cikin malumai ya inganta. Yan uwa masu girma, sallama kala huɗu ce, kamar yadda al-Imam al-Albani ishara akai a cikin yake da suna Sifat Salat, wanda suka bi mu a Sifat Salat sun ga wannan littafi na farko da muka fara karantarwa a wannan masallacin, ko in ce littafi na farko da aka fara karantarwa a wannan masallacin shine littafin Sifatu Salat, shine littafi na farko da aka fara karatu a wannan masallacin, kuma ni na jagoranci karantar da shi. Idan kuka lura a ƙarshen littafin malam ya kawo siyagu taslim, nau'ukan sallama ta sallah. Nau'i na farko shine wanda aka saba, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shine nau'i na farko. Sallama guda nawa? Guda biyu. Wannan ita aka yi sabawa da ita, har ma akwai malaman da suke ganin wannan ita kadai ce ta inganta, amma kauli ne marjuhi. Sai nau'i na biyu shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me bambancin shi da wancan? Wa barakatu, ba barakatu ba, barakatu, domin jam'i ne, barakatu. To, sai nau'i na uku, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Me bambancin shi da sauran? Yawwa, an gane da kyau ko? Assalamu alaikum, ba a ce wa rahmatullah ba. Kenan wancan an ƙara wa rahmatullah, shi kuma wannan an rage mi. An ƙara wa barakatu, shi kuma wannan an rage mi wa rahmatullah. Sai nau'i na ƙarshe shine assalamu alaikum. Ana gane da kyau ko? Na taɓa yin shi wannan nau'i a wannan masallacin. Radda na yi shi Sai da aka kusan minti guda mutane suna jiran da sauran. Ala gari sai na ji shiru, sai da ma ɗan gaba na faɗi, to ko ba kowa baya da shiru in gaya maka, kamar mushriki ya ci cewa ya sha ruwa. Wannan shine kenan. Zai da taƙaice kenan wannan sallamar ita ma ta inganta. Akwai wani abokina da ya wannan sallamar a wani masallaci, wani mutum ya tashi ya ce mu liman mu gane wa irin sallah ba, wace irin sallama ta waga. Ana gane da ke ko? To wannan sai a ce kenan kai ƙoƙari masallacin da za ka yi ka tabbata suna da ilimin haka. Misali ka je kauye ka ba su sallah ka ce musu assalamu alaikum, kaga za su ce ai wannan bai ma iya sallah ba. Wannan shine kenan. Na'am. A taƙaice wannan nau'ukan duka sun inganta. Sunna kuma shine ka riƙa canzawa a masallacin da ka san sun sani, masallacin da ka san ba su sani ba, min sunna tarku sunna lil maslahati rajiha, sai ka bari shehi alkhairi. Mala ya ce babun idza ahdatha fi salatihi yastaqbilu. Babu mai bayani akan idan mutum yayi hadasi a cikin sallarsa, yastaqbilu ay yu'idu, to zai sake sallarsa. Abinda ake nuhi da hadasi shine lalacewan arwalla. Kana cikin sallah arwallaka ta lalace, zaka sake sallah. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير بن عبد الحميد عن عاصم الأحول عن عيسى بن حطان عن مسلم بن سلام عن علي بن طلق قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وظ الله يأتي إذا فسى أحدكم في الصلاة, إذا ɗayanku yayi tusa a cikin sallah, falyansarif, to ya tahi. Ana gane da kyau ko? Ba ma sai kayi arwalla ba, dama babu mami, domin Hausawa ke cewa ana ta kaiwa ka ta hulla. Kai shine mi? Shine arwalla. Domin in babu arwalla akwai sallah? Babu sallah. Idza saqata al-aslu saqata far'uhu. Idan aka rasa asali to reshe ba a ma maganarsa. Kenan idan ɗayan ku ya sacciya ko yayi tusa a cikin sallah to ya tahi, shine ma'anar falyansarif. Falyatawadda, ya je ya arwalla, wal yu'id salatahu, sai ya sake sallarsa. Wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Bai inganta ba. To amma haka al'amarin yake ko ba haka yake ba? Ka gani, dan haka in ka ji wannan ka'idar ka san da ba an faɗe ta ba ne a cikin kai. Al hadithu da'ifun lakin al ish lakin al amala alaihi. Duk wanda ya saba zuwa wannan majalisin ya saba jin wannan ka'idar. Wannan ka'idar malaman hadisi suna faɗin ta a hadisin da sanadinsa bai inganta ba amma mataninsa ya inganta. Shi yasa sai ka ji a ce ma alhadithu da'ifun sanadan wa sahihun matnan. Sanadin bai inganta ba amma matanin, ma'ana ma'anarsa mitami ta inganta. Domin an ce duk hadisin da yake da'ifi ba aiki da shi kwata-kwata. To kenan wannan hadisin shi ma ba za mu yi ba za mu yi aiki da shi ba. Kenan in kana sallah kai tusa sai ka ci gaba da me? Tunda ka ce hadisin da yake haka nan bai mi ba, bai inganta ba. Yana da kyau mu riƙa gane da'ifancin hadisi da kuma aiki da shi, da'ifanci na sanadi da kuma da'ifanci na me, na aiki. Abinda ake nufi da sanadi shine wanda aka ji hadisin daga wurinsa ko wanda ya rawaito hadisin, hanyar da ya bai samo hadisin bata inganta ba, to sai a ce hanyar bata inganta ba, amma asalin maganar ita ta me, ita ta inganta. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babun fi rajul yatatawwa'u fi makanihi. Babu mai bayani game da mutunan da, babu mai bayani akan cewa, ko kuma babu mai bayani game da mutunan da zai yi nafila a inda yayi sallah, shine fi makanihi alladhi salla fihi almaktuba, a inda yayi sallah ta farilla. Ma'ana mutum ne aka sallame sallah ta farilla sai ya tashi kuma ya kawo nafila a wannan wurin da ya sallah ta farilla. Me hukuncin haka? حدثنا مسدد حدثنا حماد وعبد الوارث عن ليث عن الحجاج بن عبيد عن إبراهيم بن إسماعيل عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, a ya'jizu ahadukum, shin ɗayanku zai kasa? Qala Abdul Warith, Abdul Waris ya ce an yataqaddama, Ya gabata, aw ya ta'akhkhara, ko ya komo baya, aw an yaminihi, ko yayi ɓangaren shi na dama, aw an shimalihi, ko kuma ɓangaren sa na hagu. Zada fi hadithi Hammadin, ya ƙara a cikin hadithin Hammad, fi salati, a cikin sallah, ya'ni fi subhati, yana nuhi a cikin sallah ta nafila. Yana daga cikin sunayen sallah ta nafila ana ce mata as-subha, daga at-tasbihu ne, domin a cikin ta tasbihi ake. Wannan hadisin abin da yake nuhi shine manzon Allah ya ce, shin ɗayan ku zai kasa in an yi sallar farilla yana so yi nafila ya ɗan ƙara gaba ko ya ɗan ƙaro baya ko ya ɗan ɓangara dama ko ya ɗan ɓangara hagu sai yi nafilar? Ana gane da kyau ko? Wannan shi ake ce ma al-istifhamu, me yake da suna, al-inkari ko kuma al-istifhamu al-irshadi. Ma'ana kamar ana faɗakar da kai ne, ana so in aka yi sallar farilla kana so ka yi nafila, to kada ka yi nafilan nan a inda ka yi mi, a inda ka yi farilla. Ana so ka ɗan matsa kaɗan. Amma akwai ƙa'ida akan wannan. Bari mu yi hadisi na biyu sai mu ga ƙa'ida. Malai ce haddathana Abdul Wahhab bin Najda haddathana Ash'ath ibn Shu'bata an al-Minhal bin Khalifa an al-Azraq bin Qais qala salla bina imamun lana, wani limamin mu ya muna sallah, yukna Aba Rimtha, ana ce mishi Abu Rimtha. Faqala, sai ce sallaitu hadhihi salata, na yi wannan sallar, aw mithla hadhihi salat, ko kuma na yi irin wannan sallar ta farilla, ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah. Qala, ya ce wa kana Abu Bakrin wa Umaru yaqumani fi as-saff al-muqaddami. Abubakar da Umar kuma a lokacin manzon Allah sun kasance suna tsayuwa a sahu na farko, an yaminihi, a ɓangaren dama ta manzon Allah ko ta sahun. Wa kana rajulun qad shahida takbiratal ula, kuma ya kasance a ran da aka yi sallah akwai wani mutum wanda ya samu kabbara ta farko mina salati, ta sallah. Fa salla nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan sai manzon Allah ya yi sallah, thumma sallama, ya sallami, an yaminihi, a damarsa, wa an yasarihi, da kuma hagunkinsa, hatta ra'aina bayada khaddaihi, har sai da muka ga horin kumatunsa. Thumma fatala kan fitali Abi Rimsa, sai ya sallami ya juyo kamar yadda Abu Rimsa ya juyo, ya'ni nafsu, yana nuhin kansa, ma'ana sai manzon Allah ya juyo bayan ya sallame kamar yadda na juyo. Faqama ar-rajulu alladhi adraka ma'ahu at-takbirata al-ula, sai mutumin da ya samu kabbarar farko tare da manzon Allah mina salati, a sallah, yashfa'u, sai ya tashi zai yi wata sallah ta biyu, shine ma'anan yashfa'u. An gane da kyau ko? Ma'ana ya tashi zai yi wata sallah ta biyu. Fa wataba ilaihi Umaru, sai Umar yayi sauri zuwa gare sa, shine fa wataba, ai fa asra ilaihi Umar, sai Umar yayi gaugawa zuwa ga wannan mutumin. Fa akhadha bi mankibihi, sai ya kama kafadarsa, fa hazzahu, ya motsa sa, ma'ana ya tayi ya miƙe yayi sallah, sai Umar ya zo riƙe sa yake zamna. Qala, ya ce ijlis, zamna, fa innahu lam yahlik Ahlul kitabi, domin Ahlul kitabi ba abun da ya sa su halaka illa annahu lam yakun baina salawatihim faslun, sai dan saboda ya kasance babu mararraba tsakanin sallolinsu, ma'ana tsakanin sallar su ta wajibi da sallar su ta me, ta nafila, babu mararraba. Farafa annabi sallallahu alaihi wasallam basarahu, sai manzon Allah ya daga idanuwansa, ma'ana ya daga kansa ya kalli Umar. Fa qala, sai ce asabaka asaba Allahu bika ya ibn al-Khattab, a kayi daidai da abin da Allah yake so ya kai dan Khattab, ma'ana abin da kai shine daidai abin da Allah yake so. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa qad qila Abu Umayyah makana Abi Rimsa, a wata riwayar an ce Abu Umayya ne maimakon Abu Rimsa. Wannan hadisin yanda yake shine wani ɗaya daga cikin sahabbai ne da ake cema Abu Rimsa, ya ba wasu mutane sallah tabi'ai, an sallami sallah ya juyo sai ga wani ya tashi yana nafila, sai ya ce musu a lokacin manzon Allah an taɓa yin sallar farilla, ana sallame sallah manzon Allah ya juyo sai wani mutum ya tashi tsaye wanda kuma ya samu sallah tun farkon ta har zuwa ƙarshe. Ma'ana dan ya nuna cewa da ya tashi tsaye ba cika sallah ba ne yake yi, menene zai yi? Sabo sallah ce zai yi. Yace ana sallame sallah sai wannan mutumin ya tashi zai yi nafila, sai Umar ya yi gaugawa Ya zo ya kama kafaɗa sai ce zamna, domin wannan ya saba ma sunna, koyi ne da Ahlul kitabi su ke haɗa sallar su ta nafila da ta me da ta farilla. Sai manzon Allah ya tabbatar da abin da Umar yayi daidai ne. Hadisin bai mi ba, bai inganta ba, amma kuma ma'anansa tana da kyawu. Ba a so kai sallar farilla kai tsaye kuma ka tashi ka kawo me, ka kawo nafila. Ya tabbata a hadisai da dama manzon Allah ya hana haka. A wata riwayar manzon Allah ya ce kada an yi sallar farilla wani ya tashi ya kawo sallah ta nafila hatta ya takallama aw yansarif, har sai ya gusa daga inda yi sallar ko kuma ya yi magana. Wannan maganar da aka ce shine sai malamai suka ce ashe matuƙar dai an samu wata magana tsakanin sallar farilla da sallar nafilar da zaka yi, to ko baka gusa daga inda kake ba ya me ya wadatar. Ana gane da kyau ko? Kenan misali an kare sallah ta farilla, an kare sallah ta magariba, sai ka tsaya kai azkar na bayan sallah ta me ta magariba. Ya halatta a wannan lokacin ka tashi nan inda kai sallar magariba kin kai me kai nafila, dan saboda an samu mararraba, wannan azkar kin da kai ya bambanta me sallah ta farilla da ta me da ta nafila. Amma abin da ba a so shine ana sallamewa sai ka tashi kai me kai nafila. Wannan shine aka hana. In za ka yi shi to ka tabbatar ba inda kai farilla ba za ka yi me za ka yi nafila. Amma idan aka haɗa biyu to shi yahi. Misali an yi magariba, an ƙare magariba, kai azkar kinka, ka tashi za ka yi nafila, sai ka gusa daga inda kai farilla kai nafila, ma'ana ka gusa gaba ko ka sha baya ko ka koma gehe. Idan ka yi haka, haka aka yi so. Amma da kuma ka tsaya wurin ka kai sallar shi ma me baka da laifin komi. Dan me yasa aka ce haka aka yi so? Dan saboda duk wurin da kai sallah a ranar tashi alkiyama sai yayi maka me, sai yayi maka shaida da kai mutumin kirki ne. Ana gane da kyau ko? Kina shi yasa duk masallacin da ka zo ka kai su ka huta masallacin ku, kai ƙoƙari kowane ɓangare na masallacin ka tabbatar da kayi ne kayi sallah. Ni da ina tabbatar muku wancan ɓangaren shi ɗaya mini saura. Ala gane da ke ko? Wannan shine. Amma kowanne ɓangare na wannan masallacin na yi sallah. To hikimar wannan shine wurin ya maka shaida. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, yawma idin tuhaddithu akhbaraha, manzo Allah ya ce akhbaraha shine abin da aka yi akan ta za ta ba da me, za ta ba da labari. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babu sahwi fi sajadataini, babu mai bayani akan as-sahwu. Ana gane da kyau ko? As-sahwu shine an-nisyan. As-sahwu an-nisyan, babu mai bayani akan mantuwa a cikin sujada guda biyu. Abin da yake nufi shine sallah ce ke a gabanka mai raka'a hiye da uku, mai raka'a hiye da biyu, to sai kai raka'a biyu ka sallame a tsammanin ka kayi me, ka kammala, kayi uku ko huɗu. Shine ma'anan babu sahwi fi sajadataini, mantuwa a bayan raka'a guda biyu. As-sajadataini nan yana nufin ar-raka'ataini min babu itlaqil juz'i wa iradatul kull. Ana iya a gayi ɓangaren abu alhali kuma gaba ɗayansa ake so a ce. Ana gane da kyau ko? Yanzu misali a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihuhu laylan tawila. Fasjud lahu, sujada kawai ake nuhi manzon Allah yi? Me ake nuhi yayi? Ai fasalli lahu, min babi itlaqil juz'i wa iradati al-kulli. An gayi wani ɓangare ne amma kuma gaba ɗayan ake nuhi. A wata ibarar suke cewa a min babi zikri shay'i bi ahammi ma fihi, shine a ambaci abu da mafi mahimmancin abunsa. Yanzu misali Allah madaukakin sarki yana cewa wujuhun yawma idhin nadira, wujuhun yawma idhin basira. Misali wasu huskoki kaskantattu ne, huska kawai ake nihi kaskantatta ce ko me gaba ɗaya? Dan me yasa aka ce huska? Min babi zikri shay'i bi ahami mafi, domin fuska ita ce mafi muhimmancin abu a cikin me, a cikin jikin mutum. Irin wannan za ku riƙa shin shi a cikin tafsirin mu in Allah ya so.
Na'am. Malam ya ce mantuwa a cikin raka'o'i guda biyu, maimakon ka tashi ka cika sai ka takaita ga raka'a biyu, ya za ka yi? Kenan mun shigo babu mai rikici ko? A cikin al'amarin sallah ba abin da yake da rikitarwa kamar al'amari na sahawu. Ana gane da kyau ko? Komi ilimin ka wata ran abin rikice ma yake. Kaga an yi wata kwamacala a cikin sallah. Wannan shine kenan. Malai ce haddathana Muhammad ibn Ubaid haddathana Hammad ibn Zaid an Ayyuba an Muhammadin عن أبي هريرة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. Manzon Allah ya sallatar muna ɗaya daga cikin salloli na al'ashi. Al'ashi huwa ma ba'da zawali shamsi ila ghurubiha, shine ake cewa al'ashi. Daga lokacin da rana ta huta tsakiya har zuwa ta faɗi, duk ana cikin lokacin al'ashi. Da Hausa me ake ce masa kenan? Hantsi. Jazakumullahu khairan. Hantsi ne ko? Hantsi ne ko? Hausa suka ce hantsi ne ka gidan kowa. Ba hantsi ba ne ko? A? Ku tsaya. Hantsi anya ba daga rana ta huto ba ne? Hantsi da rana ta ɗago ku tsaya. To yanzu ku bari mu tambayi latizawa. Baba, hantsi me ake ce ma hantsi da Hausa? Yau in rana ta ɗago shine hantsi. To mu kuma cewa muka yi sai rana ta huta daga tsakiya zuwa mi? Zuwa ta faɗi. Marece, ya za kuma marece za a cewa. Ana gane da kyau ko? Hantsi daban, sahiya daban, marece daban, rana ma daban. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Kenan ɗaya daga cikin salloli na mi? Na marece. Az-zuhra aw al-asr. Az-zuhr ko la'asar kenan rawin ne shakka sallar az-zuhr ce ko sallar la'asar. Fa salla bina raka'atayn, sai manzo Allah ya sallatar mu raka'a guda biyu. Maimakon raka'a nawa? Ku riƙa bina, maimakon raka'a nawa? Hudu. Thumma qama ila khabash thumma sallama, sai sallame. Thumma qama ila khashabatin fi muqaddamil masjid. Sai ya tashi zuwa wani katako ko wani icce ko wani kututturu da yake a gaban masallaci. Fa wada yadayhi alaiha, sai ya dora hannayensa akan wannan iccen. Ana gane da kyau ko? Ihdahuma ala al-ukhra, ɗaya akan ɗaya, ma'ana ya jingina dai, ya jingina akan wannan iccen ya dora hannayensa. Yace yu'rafu fi wajhihi al-ghadab, wanda da ka kalli huskarsa ka san kamar ga alama yana cikin me? Yana cikin hushi. Summa kharaja sar'anun nasi. Kun san dama yana daga cikin abin da yake sa mutum sawu shine hushi. Yana daga cikin sharrin hushi. Wanda ba su haɗu huɗu ban mota wancan satin ba, su ƙoƙari su ta akan hushi ta kasance, za ku karu sosai akan wannan. Kenan summa kharaja sar'anun nasi, sannan masu gaugawa daga cikin mutane suka hita. Kun ji ko zamanin sahabbai akwai 'yan gaugawa wanda da an sallame shikenan sun yi gaugawa sun hita. Wa hum yaquluna qasuratis salatu. Amma idan an ce ko lokacin sahabbai akwai su, to ai lokacin sahabbai akwai me? Akwai munafukai ko? Kenan kada ka ce a ai ko sahabbai ma suna gaugawa su da masallaci, to a cikin sahabban ma akwai munafukai. Ma'ana a lokacin sahabbai akwai munafukai kuma suna zuwa a yi sallah tare da su. Mai yiwa su ne ko? Wannan shine kenan kada ka buga dalili da wannan hadisi ka ce ai akwai ma wanda ba su azkarkin bayan sallah. Kenan sai masu gaugawa daga cikin mutane suka tashi suka huta. Wa hum yaquluna, suna cewa qasuratis salatu qasuratis salatu, kai masha Allah an rage sallah, an rage sallah. Ana gane da ke ko? Wa fi salati Abubakar wa Umar. A cikin mutanen da suke sallah kuma a lokacin akwai Abubakar da Umar. Fahaba an yukallimahu, sai suka ji nauyin su yi ma manzon Allah magana. Haba daga alhaiba ne, shi ake ce ma ƙwarjini da Hausa. Wannan shine kenan, ma'ana ya kasance mutane suna jin nauyinka. Kenan sai suka ji nauyin su yi ma manzon Allah magana. Faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusammihi dhal yadaini, wanda mutumin manzon Allah ya kasance yana ce mishi mai hannuwa. Ma'ana kamar irin mutanen da ne zaka samu a cikin mutane ma manyan mutane suna dan wasa da su. To.
To manzo Allah ya saba yana dan wasa da shi. To shi so da yawa duk wanda ka dan saba wasa da shi zaka gani jin nauyinsa yana ragewa a gare ka kamar sauran. A ba wai ya raina ka ba ne, a'a, ɗabi'ar da kuka ɗabi'antu da ita ne ya sami yasa yake iya maka magana. To shi manzo Allah da yake yawan wasa da shi, sauran ba su yi magana ba don suna jin nauyi, shi sai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Kenan manzo Allah yana ce mishi mai hannuwa, zul yadaini. A wata riwayar wa fi yadayhi tulun, ma'ana yana da dogayen hannuwa ne, sai manzo Allah ya ce mishi zul yadaini. Manzo Allah na ce mishi haka ne ba wai dan izgili ba, sai don bambanta shi da sauran mutane, kamar da yake cewa Abu Huraira ko Abu Hir baban Musa. Kaga ba dan me yake da suna ba ne, ba dan izgili ba ne. Na'am. Sai ya ce a faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, anasita am qusiratis salatu, ka manta ne ko kuma sallar dai an rage ta ne? Qala, sai ce lam ansa wa lam tuqsar salah, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. Qala, ya ce bal nasita ya Rasulullah, to ka manta dai, tunda in an ce ba a rage ba dole me, dole an manta, idan ɗaya cikin biyu ne. Wannan shine kenan. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya fuskanto alal qaumi akan mutane, fa qala, sai ce a sadaqa dhul yadaini, abin da dhul yadaini ya faɗi gaskiya ne? Fa auma'u, sai suka yi nuni, ai na'am, ma'ana ai eh, haka ne, gaskiya ya faɗi. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila maqamihi, sai manzon Allah ya huta zuwa ga, ma'ana ya tashi daga inda yake ya koma inda ya sallah. Fa sallar raka'atayn albaqiyatayn, sai ya sallaci raka'o'i guda biyu wanda suka yi saura. Thumma sallama, sannan sai sallame. Thumma kabbara, sannan ya kabbara. Wa sajada mithla sujudihi, yayi sujada irin sujadar da yayi. Ana gane da kyau ko? Aw atwala, ko kuma wanda suka yi su tsawo. Thumma rafa'a, sannan manzo Allah ya dago kansa, wa kabbara, ya kabbara. Thumma kabbara, sannan ya ƙara yin kabbara. Wa sajada mithla sujudihi, yayi sujada kwatankwacin sujadarsa. Aw atwala, ko kuma hiya da wannan. Thumma rafa'a, sannan ya dago kansa, wa kabbara, yayi kabbara. Qala, ya ce faqila li Muhammadin, sai aka ce ma Muhammad, ana nuhin marawaitin hadisin, sallama fi sahwi, lokacin da ya sujada guda biyu na mantuwa ya sallame? Faqala, sai ce lam ahfazuhu an Abi Huraira, ban haddace haka daga Abu Huraira, ma'ana hadisin da na ji daga Abu Huraira bai ce manzon Allah ya sallame ba. Walakin nubbi'tu, sai dai an bani labari, anna Imran ibn Husayn, akan cewa Imran bin Husayn qala, shi ya ce thumma sallama, sannan ya sallame. Wannan shine aminci da kuma adalci na malaman hadisi. Yanda suka ji hadisi haka za su me, haka za su kawo shi. Kun ji aka ce masa to baka ce sai manzon Allah ya sallame ba? A'a, sai ce musu a'a, ni haka aka gaya mini, amma dai na ji a wata riwayar an ce manzon Allah ya me, ya sallame. Wannan shine kenan. Shin da Allah wanda a wajen ba da labarin ba zai ƙara ba ko ya rage, to ta kaka kuma zai ƙirƙiro abin da ma bai ji ba? Ana gane da kyau ko? Wanda zai ƙara nuna mana ingancin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi wannan riwayoyin sai mu tsaya a hadisin mu zano yadda kissar ta faru. Malik haddathana Abdullah bin Maslama an Malik an Ayyuba an Muhammadin bi isnadihi wa hadithu Hammad atam, sai dai hadisin Hammad ya cika. Qala ya ce salla Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi sallah, lam yaqul bina, shi a riwayarsa bai ce manzon Allah ya muna sallah ba, wa lam yaqul fa auma'u, kuma bai ce ba shi a riwayarsa fa auma'u, sai suka yi ishara da kai, ma'ana ai lokacin da manzon Allah ya tambaye su shin gaskiya ne, shi a riwayarsa bai ce ba, sun yi nuni. Qala ya ce fa qala an-nasu na'am, sai mutane suka ce eh. Qala ya ce thumma rafa'a, sannan sai manzon Allah ya daga, walam yaqul, bai ce ba, wa kabbara, yayi kabbara, thumma kabbara wa sajada, sai kabbara yayi sujada, mithla sujudihi, kwatankwacin sujadar da yake a sallah, aw atwala, ko sujadar da ma ta hi tsawo. Thumma rafa'a, sannan ya dago, wa tamma hadithuhu, sai hadisin sai ya cika, lam yadhkur ma ba'dahu, bai ambaci abin da yake a gaba ba na waccan riwayar, wa lam yadhkur fa aw ma'ukum, bai ambaci fa aw ma'u ba, illa Hammad ibn Zaid, sai Hammad shi kada ya ambaci haka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa kullu man rawa hadha al hadith, Duk wanda ya rawaito wannan hadisin lam yaqul fa kabbara, duk wanda suka rawaito wannan hadisin ba su ce ba fa kabbara, sai yayi kabbara. Ma'ana a wacce riwaya za ku gani kabbara kusan biyu aka ce manzon Allah yayi a lokaci guda. To nan ma shuzuzu ne aka samu. Wala zakara raja'a, haka kuma bai ambasu ambaci ba cewa ya koma. A taƙaice wannan wata riwaya ce wadda take ƙara wani abu da aka samu a can, ko kuma take nuna rashin tabbatuwarsa. Na gaba ya ce haddathana Musaddad haddathana Bishr ya'ni ibn al-Mufaddal haddathana Salama ya'ni ibn Alqama an Muhammadin an Abi Hurairah qala salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya muna sallah bi ma'ana Hammadin, sai ya gayi ma'anan hadisin Hammad kullihi gaba ɗayan ma'anan ila akhiri har zuwa ƙarshen sa, ila akhiri qawli har zuwa ƙarshen faɗin sa. Nubbi'tu anna Imran ibn Husayn, an bani labarin cewa Imran bin Husayn qala ya ce thumma sallama, sannan manzo Allah ya sallame. Qala ya ce qultu, sai nace fatashahhudu, to yayi tahiya bayan da yayi sujada guda biyu na mantuwa. Qala ya ce lam asma' fi tashahhudi, ban ji ba an ce yayi tashahhud, ban ji ba an ce yayi tahiya. Wa ahabbu ilayya an yatashahhad, amma ni abun da yake soyuwa gare ni shine mutum yayi tahiya. Wa lam yadhkur kana yusammihi dal yadaini, kuma shi bai ambaci ba a riwayarsa cewa manzon Allah yana cewa wannan mutumin zul yadaini. Wala zakara fa auma kun bai ambaci fa auma ba. Wala zakara al-ghadab, kuma shi a riwayarsa bai cewa kaman manzon Allah yana cikin hushi ba. Wa hadithu Hammad an Ayyuba atam, sai dai hadisin Hammad shi ya hicika. Yanda wannan hadisin yake shine, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hutu sallah ta azhar ko la'asar. An yi raka'a guda biyu sai manzon Allah ya sallame maimakon raka'a nawa? Raka'a guda huɗu. Manzon Allah kuma na sallamewa sai ya tashi ya je a gaban masallaci akwai wani dan gimshiki, wani dan kututturu na icce, sai ya kishin gida. Sai mutane saura suka zamna, saura kuma suka tashi suka hutu suna ta masha Allah an rage sallah, an rage sallah. Ana gane da kyau ko? Sai wani daga cikin sahabbai da ake ce ma Zul Yadaini ya zo wajen manzon Allah. Sauran mutane duk su ma manzon Allah magana ba. Daga ciki akwai Abubakar da Umar, duk suna jin nauyin su ma manzon Allah magana. Sai ya ji wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, sallan nan wai an rage ta ne ko kuma dai mantuwa ne kai raka abin maka raka a huɗu? To shi da mantuwa, me mantuwa? Shine kai abu ba cikin sani ba, kuma kai abun nan in kai da za a ce ka rantse, kai za ka ma iya rantsewa raka'a kaza, raka'a nawa kai huɗu kai. Sai manzo Allah ya ce ban manta ba kuma ba ami ba, ba a rage ba. To sai su ne ce a to ka manta, tunda dai ba a rage ba to ka manta ne. To dan manzon Allah ya ƙara samun tabbaci sai ya ce ma sahabbai, shin abin da Zulaidin ya ce gaskiya ne? Suka ce eh ya manzon Allah, raka'a biyu aka yi. Sai manzon Allah ya taso ya komo a gaba, ya yi tsaye, ya kabarta sallah, ya yi raka'o'i guda biyu. Ana gane da kyau ko? Kenan ba a sake sallar tun mi ba tun farko, amma akwai lokacin da sai an sake sallah tun farko. Mu dai da wanga sannan. Manzo Allah ya ka raka'a guda biyu, da aka zo zaman tahiya ya sallame, sai kuma ya ƙara yin sujada guda biyu ya me ya sallame. Wannan shi ake ce mami ba'adi, ba'ada salam. Idan kuka lura a cikin wannan hadisin za mu walwale muku wata shubha. Har yanzu mutane ba su iya bambance tsakanin ƙari a cikin sallah ba da kuma me da kuma rage a cikin sallah. Yanzu da wani zaka tambaye sa a cikin wannan sallar me aka yi, bari ba mu yi karambanin tambayar wani. Ku tsaya ne. Bari mu yi karambanin tambayar wani. Cikin wanda ba su daga hannu ba kuma. Na. Aha. Masha Allah, mutane duk shirye suke, na ga ba wanda in na kalle shi yake sadaka dan ka in tambaye shi. To, ga wani malami nan. Masha Allah, malami. A nan a ganin ka manzon Allah ragiya ne a cikin sallah ko ƙari? An yi raka'a biyu maimakon raka'a huɗu, sai daga baya kuma aka komo aka cika raka'a guda biyu. Ragiya ce aka yi ko ƙari a cikin sallah? A? To.
To shi malam yayi tawakkufi. Ala gane da kyau ko? A? Ko bai gane ba? A ba da kai nake ba, na baya dai. Eh, kai ashe bai ma san ashe wanda shi ake ce ma me yake da suna ihu bayan hari ko? Na'am. A ganin ka ragiya ce aka yi ko ƙari kai? Ƙari aka yi. To, kun yi shi ƙari ya ce, akwai wanda yake ganin kishiyar haka? A? Masha Allah, ga wannan tizo irin shi ne muke buƙata. Shi ne ya ce ragiya ake yi. To kun ga wancan shi yayi daidai, amma nan tsoho akwai kuskuren fahimta. Kuskuren fahimta ne. Nan ba ragiya aka yi ba. Ba a cewa a cikin sallah an yi ragiya sai in an zo sallama kadiba ka ga me aka rage a cikin sallah. Ba a cewa an yi ragiya a cikin sallah sai tabbas an rage abun kuma ba a maido shi ba, ba a biya shi ba. In dai har an rage kuma aka ƙara, to kenan ba a yi ba, ba a yi ragiya ba. Idan kuma kuka lura a cikin wannan sallar mun ce ƙari aka yi, to wanda ya ce ƙari aka yi ya gaya mana me aka ƙara, me aka ƙara. To bari mu sake wani, wa zai gaya mana me aka ƙara? Ku koma wannan ɓangaren. Na'am, sallama aka ƙara, jazakumullahu khairan. To da mi kuma aka ƙara? A magana, kabbara, a da me aka ƙara? Sallama ce ko? To sallama ita kare aka ƙara, jazakumullahu khairan. Sallama dai ce aka ƙara. Kina kun ƙara ne, ƙari ne aka yi ba mi ba, ba ragiya ba. Ina ne, bari in baku misali inda za a cewa mutum ya rage. Misali mutum ne ya zo zaman tahiya na farko sai ya wuce bai mi ba, bai zamna ya tahiya ba. In ka riga ka miƙe kana komowa, za mu ga wannan matsalar a gaba. To mu je dai bai komo ba, sai da ya sallame sallama ya tuna ashe zama na tsakiya bai yi shi ba. To a wannan lokacin me yayi? Ragiya yayi. Kenan wannan tabbas ragiya akai. So da zaka ga mutane suna kuskurewa a cikin haka. Zaka ga liman a raka'a ta uku maimakon ya miƙe sai ya zamna, aka ce mishi subhanallah, in yayi ba'adi sai ka ga in an sallame ni wani akwai wanda ma taɓa min haka. Yace malam fa kai kuskure, ragiya ce muka yi a cikin sallar ka. Sai nace mishi to me muka rage? Sai kuma ya tsuru tsuru. So biyu na samu wannan. Ana gane da kyau ko? Kun san akwai abin da ake ce ma raina kama ka gagayya. Ka san an dan ganka dan tsuru hakan ga dan abu. Sai a yi tsammanin ba kowa ba ne. Musamman lokacin da na fara limanci salloli guda biyar. Ga ba aure kuma kun san sai a hankali. So biyu ina samu wannan. Akwai ma lokacin da wani har da gima ma ya a cikin masallaci. Ai ragiya ce aka yi. Yayi kuma ba adi. Ana gane da kyau ko? Wani na tambaye shi me aka rage, sai ya ce ai raka'a guda aka rage. Domin ai raka'a ta uku ce ka zamna. Sai nace mishi to wannan raka'ar mun yi ta ko ba mu yi ta ba? Ya ce mun yi ta. Nace to tunda mun yi ta ba a cewa mun rage ta. Kinan ƙari ne muka yi, mi muka ƙara? Zaman nan da muka yi a raka'a ta uku, domin ba a zamnawa mun zamna, kinan wannan ƙari ne muka yi, don haka me za mu yi? Ba a za mu yi. A ƙaulin malikiya shi ma. Ana gane da kyau ko? Nan za mu zo kuma walwale muku. Shi ma ba kabli da ba'adin nan ba dole ba ne. Ma'ana ba dole ba ne wurin kable kai kable, kuma ba dole ba ne wurin ba'adi kai ne kai ba'adi. Amma shi ma ba ko da yaushe ba. Ana gane da kyau ko? Akwai wanda shi dole ne ya kable ya ba'adi inda ya kamata a yi ta. Ana gane da kyau ko? Kusa al'amari na fiqhu sai ana yi ana bambancewa, domin halatu suna bambanta. Malamai suka ce tatabaddalul ahkam bi tabadduli zaman wal makan. Hukunce hukuncen musulunci suna caccanzawa da canzawar yanayi da wuri. Wani wuri zai sa dole kai kabli ko da ba a kake so kai. Wani wuri zai sa kaza. Wannan duka za mu zo mu fayyace suna dai muna a cikin babe na mi babe na kabli da ba'adi. Mu yi gaggawa don mu samu mu yi da wannan hadisan in lokaci ya bar mu. Mala ya ce حدثنا علي بن نصر بن علي حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد بن زيد يتي عن أيوب وهشام ويحيى بن عتيق وابن عون عن محمد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم في قصة ذي اليدين. Daga manzon Allah har yanzu dai a kissa ta Zulyadaini, wancan hadisin da ya gabata.
Annahu kabbara, manzo Allah bayan ya sallame sallah yayi kabbara, wa sajada, sai sujada. Wa qala Hisham, Hisham ya ce ya'ni ibn Hassan kabbara thumma kabbara wa sajada. Ibn Hafsan yana nuhin yayi kabbara sannan yayi kabbara kuma yayi sujada. قال أبو داود روى هذا الحديث أيضا حبيب بن الشهيد. يا رويت وانا حديث حبيب ابن الشهيد وحميد ويونس وعاصم الأحول عن محمد عن أبي هريرة لم يذكر أحد منهم ما ذكر حماد بن زيد. باب وند يا أنبتي abunda Hammad bin Zaid ya ambata akan cewa manzo Allah kabbara biyu yayi sannan yayi sujada. Ko gane da kyau. A wannan ruwaya za ku ga inda aka ce manzo Allah kabbara biyu yayi sannan yayi mi sannan yayi sujada. Shine ake cewa ba wanda ya ambaci wannan in ba Hammad ba. Kina an samu, za mu gani ma a ƙarshen hadisin yayi bayani. Yace wa rawa Hammad ibn Salama wa Abu Bakr bin Ayyash hadha alhadith an Hisham lam yadhkura anhu hadha alladhi dhakarahu Hammad. Busu ambaci ba abunda wannan abunda Hammad ya ambata Ibn Zaid annahu kabbara thumma kabbara, akan cewa manzon Allah ya kabbara sannan ya kabbara. Abunda ake nuhi shine an samu wata ruwaya da aka ce manzon Allah sai Allahu akbar Allahu akbar sai sujada ta sahau. Kuma akwai masu wannan ra'ayi, in ka zo za ka yi sujudu sahau sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar sai ka yi sujada, ka ɗago Allahu akbar ka yi sujada. Ma'ana sujudin qabli da ba'adi kabbara biyu za ka yi kamin kame ka yi su. To shine sai aka ce wannan hadisin shadhun ne. Me ake ce ma alhadithu shadh? Huwa ma khalafa fihi thiqatu man huwa awthaqu minhu. Shine adali ya rawaito hadisi tare da samun bambancin mafi yawan malaman wanda suka rawaito hadisin kuma wanda sun yi zama adilai. Kenan sai kasance wannan magana tasa ba za a yi ba za a aiki da ita ba. Kenan kabbara dai nawa ake yi? Guda ake yi. Kenan wannan hadisin shadhun ne. Shadh yukhalifu me yake da suna al-munkar, kamar wanda za mu gani irin wannan musalahat a gaba. Mali ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya bin Faris haddathana Muhammad ibn Kathir an al-Auza'i عن الزهري عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة وأبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة بهذه القصة. شما رويتو wannan hadisin daga Abu Huraira da wannan kissar da irin abin da aka rawaito a can baya. Qala, amma shi a riwayarsa walam yasjud sajdatay sahwi, manzon Allah bai sujada ta sahau ba hatta yaqanahu Allahu zalika, har sai da Allah ya sanya masa yaqinin haka. Wannan shi ma hadisin bai inganta ba. Ma'ana abin da suke nihi shine a wata riwayar aka ce manzon Allah bai tashi ya cika sallar ba sai da ya samu yaƙini a zuciyarsa, bayan kuma sahabbai sun yi shaida. Wannan kuskure ne. Da wannan hadisin an yi aiki da shi kenan da sai a ce ba za ka yi aiki da subhanallah kin da me za su ce maka ba. To kun gani kenan hadisin bai inganta ba. Wannan shine muhimmancin ka san hadisi ya inganta ko bai inganta ba, yana da tasiri a wajen aiki da shi. A taƙaice dai in kana sallah aka ce ma subhanallah, ka yi aiki da abin da mamu suka ce maka. Ana gane da kyau ko? Domin Hausawa ke cewa sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi ko? Ko da kai ne ke jin sallah tana ya kai kuskure wanda kai zaka tunanin baka yi shi ba, amma me mamu su iya tunanin ka yi shi. Sai in dai misali mutum guda ne ko mutunan gudan kuma ba a samu wanda suka ƙarfafa mishi gwiwa ba, to irin wannan ana iya a ce akwai laushe cikin naɗi. Mali ce haddathana Hajjaj ibn Abi Yaqub haddathana Yaqub ya'ni ibn Ibrahim haddathana Abi an Salih عن ابن شهاب أن أبا بكر بن سليمان بن أبي حثمة أخبره أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم labari ya riske su akan cewa manzon Allah ya yi haka bi hadal khabari. Idan labari ya isko sa daga manzon Allah irin wannan labarin. Qala ya ce wa lam yasjud sajadataini allataini tusjadani, ya ce manzon Allah bai yi sujada guda biyu ba wadda ake yi idan shakka, idan aka yi shakka a cikin sallah, ma'ana aka yi mantuwa a cikin sallah, hatta laqahu nasu, har sai da mutane suka tabbatar masa, shine hatta laqahu nasu ai hatta akadahu nas, har sai da mutane suka tabbatar masa eh tabbas an yi mi, an yi mi, an yi kuskure, an yi mantuwa. Kenan a taƙaice abin da wannan hadisi ke nuna muna, ba daga kayi shakka ba a cikin sallah shikenan sai ka tai kai mi, kai sujada.
Musamman in kai ne ke jan sallah. In kai ne ke jan sallah kan kai shakka, kada ka yi komai sai in ya kasance an samu tabbaci daga mi? Daga mamu wanda suke bayansu. Domin al-yaqinu la yazulu bishakki, kuma ba za a taruwa a lalace ba ko? A ce kun yi sallah an yi kuskure, duk wanda suke baya babu wanda ya taɓo ku. Amma fa zamanin gaba ana iya samu. Kai zan iya ce muku ma ni ga ne ba jiyau ba. Na taɓa baku wannan labarin ko? Sallar la'asar mu ma muka yi. Raka'a uku muka yi, wallahi muka sallame, babu wanda a masallaci, kuma kusan sahu huɗu, babu wanda ya ce muna an yi kuskure. An sallame har mutane sun hita, saura sun hita, sai wani wanda shi ya da cika sallar sai zuci, malam, ni sallar gafa kusan masallaci yake, domin mai shagon kusan masallacinmu ne. Ya ce malam, a kunnuwa na aka tada sallar nan, an tada sallah na fara arwalla, kamin in ƙare arwalla an yi raka'a guda. Yanzu da na zo maimakon isko raka'a uku, raka'a biyu na isko. Na ce ku diba wannan sallar, anya ba an rage raka'a guda ba? Ana nan mutanen kashe suka ce malam, ni ma ana ga sallar na ai saurin kare ta. Wanda ya ce kai, ni ma ana ga an yi saurin kare sallar nan ba kamar yadda aka saba ba. Ana gane da kyau ko? Yanzu an samu shakka ko ba an samu tabbaci ko ba a samu tabbaci ba? A wannan lokacin muka juya aka cika sallah. Amma da magriba nace duk wanda suka yi sallah tare da mu a ɗazu, cika za su yi ko sakewa za su yi? Haka kuka ce ko? Kuna da gaskiya, sakewa za su yi. Dan me? Dan an samu tsawon lokaci. Shi yasa a ibada ana bambanta tsawon lokaci da me? Suke cewa al-yasiru mughtafarun wan nadiru la hukma la. Abin da yake dan kaɗan a ibada wata ran ana yahi shi. Ana gane da kyau ko? Wannan da kuma abin da can ba a rasa ba ne yake faruwa. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ce qala ibn Shihab wa akhbarani bi hadha al-khabari Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah qala wa akhbarani Abu Salama ibn Abd الرحمن وأبو بكر بن الحارث بن هشام وعبيد الله بن عبد الله. قال أبو داود رواه يحيى بن أبي كثير وعمران بن أبي أنس عن أبي سلمة بن عبد الرحمن والعلاء بن عبد الرحمن عن أبيه جميعا عن أبي هريرة بهذه القصة ولم يذكر أنه سجد السجدتين. ماشي بأنبت cewa yayi sujada guda biyu ba. قال أبو داود، أبو داود ورواه الزبيدي عن الزهري عن أبي بكر بن سليمان بن أبي حثمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيه ولم يسجد سجدتي السهو. Shi ma wannan hadisin shadhun ne, la hukma la, na cewa ba a yi sujudu sahwi ba. Haddathana Ubaidullah bin Mu'adh haddathana abi haddathana Shu'batu an Sa'ad ibn Ibrahim سمع أبا سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر، للي من الله يسلى الظهر، فسلم في الركعتين، sai ya sallame bayan raka'o'i guda biyu. Faqila lahu, sai aka ce masa naqasati salatu, sallah ta rage. Fa salla raka'ataini, sai ya tashi ya kawo raka'a guda biyu da aka rage su. Thumma sajada sajadataini, sannan sai sujada guda biyu. Duk hadisi guda ne, ruwayoyin ne suka bambanta. Haddathana Isma'il ibn Asad akhbarana Shababatu haddathana Ibn Abi Dhi'b عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم انصرف من الركعتين في صلاة من صلاة المكتوبة. وترانا من الله يا سلمي بايا ركعة غدا بيو أصلى تفرل da ya kamata a yi raka'a guda huɗu. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce masa aqasurati salatu ya rasulullahi am nasita, shin sallah ta rage ko kuma ka manta na? Qala, ya ce na muku adaranci, kwanan ga naje adar na fara sun ɗallaho mini vidis ko? Shin kamanta na kamance ne? Ana gane da ke ko? An gane adarancin ko? Ƙala ya ce kulla dalika lam af'al, duk abin da ka faɗi ban yi shi ba, ban manta ba kuma ba a rage ba. Faqala nasu, sai muka ce kad fa'alta, sai mutane suka ce a'a, aiko kai haka ya rasulullah. Faraka raka'atayn ukhrayayn, sai manzo Allah ya rako innan guda biyu, thumma sarafa, sannan ya sallame, thumma wa lam yasjud sajdatai sahwi, sai bai yi sujudu sahwi ba. Wannan shi ma hadisin la hukma lahu, ba a aiki da shi. Wannan shine hadisin da wasu suka dogara da shi akan cewa In dai har aka rage wani abu a cikin sallah kuma aka biya sa, to ba a cewa an yi mantuwa, don haka ba a sujudu sahwi. Ana gane da kyau ko? Akwai masu wannan mazhaba, masu wannan ra'ayi. In dai har an rage kuma aka cika, to shi kenan babu wani zancen sujudu sahwi. Ana gane da kyau ko? To amma wannan ra'ayi ne wanda yake marjuhi, ruwayoyin da suka dogara da su shazza ne, ba a aiki da su. Qala Abu Dawud: rawahu Dawud ibn al-Husaini an Abi Sufyana mawla ibn Abi Ahmad an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-qissa. Shi ma ya rawaito wannan kissar. Qala, ya ce thumma sajada sajadataini, sannan yayi sujada guda biyu, wa huwa jalisun, yana zamne, ba'da taslimi, bayan ya sallame. To kun ji ruwayar da ta me ta inganta, an ce bayan manzon Allah ya cika raka'a guda biyu sai yayi sujada guda biyu ya me ya sallame. Wannan shine abin da ya tabbata. Malai ce haddathana Harun ibn Abdullah, haddathana Hashim ibn al-Qasim, haddathana Ikrimah ibn Ammar an Damdam ibn Jaws al-Hiffani, حدثنا أبو هريرة بهذا الخبر قال ثم سجد سجدتي السهو بعد ما سلم. Sannan sai sujada guda biyu, sujada na kuskure ko sujada na mantuwa bayan ya sallame. Hadisi guda biyu na ƙarshe. Haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Thabit, haddathana Abu Usama ha'un, wa haddathana Muhammad ibn al-Ala, akhbarana Abu Usama, akhbarani Ubaidullah an-Nafi'in an Ibn Umar qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya muna sallah, fa sallama fi rak'ataini, sai ya sallame a raka'a guda biyu maimakon raka'a guda huɗu. Fa zakara nahwa hadith Ibn Sirin an Abi Huraira, sai ya ambaci makamancin hadisin Ibn Sirin daga Abu Huraira. Qala, ya ce thumma sajada sajadatai sahwi, sannan sai sujada guda biyu na kuskure ko na mantuwa. حدثنا مسدد حدثنا يزيد بن زريع حاء وحدثنا مسدد حدثنا مسلمة بن محمد قال حدثنا خالد الحذاء حدثنا أبو قلابة عن أبي المهلب عن عمران بن حصين قال سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم في ثلاث ركعات. Manzon Allah ya sallame a cikin raka'o'i guda uku min al-asri, na sallar la'asar. A saurara, wannan ba ɗaya ba ne da sauran da suka gabata. Manzon Allah ya sallame bayan raka'o'i guda uku na sallar la'asar. Summa dakhala, sannan summa dakhala al-hujara, sannan sai shiga a ɗaki, ma'ana sai ya wuce zuwa ɗakinsa ko zuwa gidansa. Qala an Maslama, daga Maslama ya ce al yake da suna, kaman nan yana kawo bambanci riwayar ne, ma'ana Maslama shine ya kawo wannan zancen cewa sannan ya shiga a ɗaki. Faqama ilaihi rajulun, sai wani mutum ya tashi zuwa ga manzon Allah, yuqalu lahu al-Khirbaqu, ana ce masa al-Khirbaqu, kana tawilal yadaini, wanda ya kasance mutum ne mai dogayen hannuwa. To kun ji wani sabon suna Khirbaqu. Kai mai son sunaye sabi, ga wani suna Khirbaqu. Ana gane da kyau ko? Wani zai iya cewa bai da daɗi, kun san mutane daɗi suke bi. Al-Khirbaqu sunan sahabi ne. Kana tawilul yadaini, wanda ya kasance yana da dogayen hannuwa. Faqala lahu, sai ya ce masa aqasiratis salatu ya rasulullahi, shin sallah ta rage ne? Fa kharaja mughdaban yajurru ridaahu, sai manzon Allah ya hoto a cikin hushi yana jaye da lagensa. Faqala, sai ce a sadaka, shin gaskiya ne? Qalu, suka ce na'am, eh. Fa salla tilka raka'a, sai manzon Allah ya sallatar musu da wannan raka'ar, summa sallama, sannan sai sallame, summa sajada, sannan yayi sujada, sajadataiha, sujadan nan da ake yi na in an yi kuskure, summa sallama, sannan ya sallame. Malamai sun yi kai kawo, shin wannan ɗaya ne da wacce riwaya da ta gabata ko kuma wannan riwaya ce mai zaman kanta? Idan kuka lura, wannan ta bambanta da waccan. Waccan raka'a nawa ne aka yi aka sallame? Biyu aka yi. Wannan raka'a nawa aka sallame? Uku aka yi. A can ba a haɗi ba azawar ce ko la'asar, a nan kuma an ce wacce ce? La'asar ce. Wasu malamai suka ce a'a, wannan wata waƙi'a ce kenan, waccan ita daban ce, wannan ita ma mece ce? Daban ce. Ina an taɓa yin manzon Allah ya raka'a uku ya sallame maimakon raka'a nawa? Hudu. Har ya tashi ya shiga cikin gida. A waccan kun ba a ce ya ina ba, ya shiga gida. Har ya tashi ya shiga gida, sai aka kirawo sa ya komo aka me? Aka cika. Wannan hadisin sai nuna ashe dalili ne in ba a samu tsawon lokaci ba.
Ko da an sallame sallah, in ba a samu tsawon lokaci ba, ana iya a gina akan me? Akan wanda ya gabata. Amma in lokacin yayi tsawo, ba za a mi ba, ba za a gina ba, sai dai a fara sallar daga me? Daga farko. Kina abubuwa guda biyu ake lura: tsawon lokaci da gusawa daga wurin. Wasu malamai suka ce ana aiki da tsawon lokaci ne in an gusa daga wurin, amma in ba a gusa daga wurin ba, to komi tsawon lokacin za a menene? Bil misali yattadhi al maqal. An sallame sallah, an yi kuskure, babu wanda ya tuno kuma sallar azhar, sai kusan sallar la'asar sai wani shigo masallaci ce, malam, ɗazun na da muka yi azhar kin nan kamar fa akwai kaza. Wani ma ya ce ai ko haka aka yi. To kun ga shi limami zai mi? Zai gina. Ana gane da kyau ko? Su kuma duk wanda suka tahiyar su za su me? Za su sake. Dan mi? Dan su sun bar wurin kuma an ɗau tsawon lokaci. Shi me yasa liman zai gina? Dan mi? Dan bai bar wurin ba, yana nan. Ana gane da kyau ko? Ina akwai manci tsakanin barin wuri da kuma me? Da kuma zamnawa a wurin. Wallahu ta'ala a'lam. Yan uwa masu girma, ina tsammanin lokaci yayi. A yau mun ja lokaci don saboda shauki na kuma a yau ne aka haɗu, an jima ba a yi karatu ba, ko mu ce an jima ba a haɗu ba. Ni a gare ni ko sati guda aka yi ba a haɗu ba, an jima. Da ƙarshe akwai wasu albishir masu faranta rai, insha Allah. Albishirin gudan in ni ban gaya muku ba, mai yiwa ɗaya daga cikin malamanmu za su ba su muku bayani. Na gudan kuma ni zan muku bayani da baki na insha Allah sati mai zuwa in Allah ya so. Bayan wannan kuma akwai sako da aka bani. Ana gane da ke ko? Sakon da aka bani shine dan uwa Malam Ja'far, wanda ya kawo mana ziyara a satin da ya wuce na can sama, ya muna nasiha akan ka fifita lahirarka akan mi? Akan duniyarka. Da farko ya yi farin ciki da samuwarsa a wannan majalisin. Ya ce wannan yasa bayan ya tahi ya rubuta ma wannan majalisin namu wata kasida. Ya ce in na zo in karanta muku wannan kasidar. To sai dai kasidar tana a cikin wannan salula, kuma salula da ita ake bi, da ita ake ɗauka. Amma abin da kasidar ta ƙumsa shine matla'iha yana cewa: la khaira fil hayati bila dinin wa amali, wa afdalul adyani dinul Islami. Ina ji haka ne farkon kasidar yake. Yace babu alkhairi a cikin rayuwa in babu addini da ibada. Yace kuma mafificin addini shine addinin musulunci. Ya tabbatar mun da faɗin Allah madaukakin sarki: wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya wani addini wanda ba musulunci ba, za a karɓa masa ba a lahira, kuma daga cikin tababbu. Yace daga cikin abin da ya birge sa a wannan majalisin, ya zo ya isko lattizawa kuma da samari. Yace wannan ya birge sa sosai. Nace masa, a ai baka ga komi ba ma. Ana gane da kyau ko? Darrar da ya zo, in ku lura, an yi me? An yi ruwa. Ruwan nan sun yi tasiri akan mutane da ya musulmi ba su zo ba. Nace da misalin a ce yau ne ya zo, da yabon da ya sai ya yi yawa akan haka. Yan uwa masu girma, yana daga cikin abin da nake alfahari da shi a wannan majalisin, haɗuwar mu tare da lattizawa da kuma matasa. Wannan maganar na faɗe ta da muka je a daura a wancan ƙauyukan da muka je. Su ma ya birge ni da na samu, wallahi su ma lattizawa ko gani masu horin geme tare da su da matasa a zamne ake, ana daura suna saurare, ana wa'azi kuma suna saurare. Sai nace musu wannan takuduwar ba ƙauye ba ne kawai, hatta birni a yanzu lattizawa suna me? Suna neman ilimi, kun ba sa girman kai ga cewa matasa ne a zamne ko matasa ne ke karantar da su. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara mana mu albarka, ya ƙara dawwamar da mu akan tafarki na neman ilimi. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. A da ƙarshe kuma ya ce in gaya muku, lokacin da nake ba da labarin shi nace kazo ne, yayi zama kazo. Ya ce amma in bambanta muku, kazo na jami'an musulunci ba ɗaya ke da kazo na irin su jami'an Abdul Mumuni ba. Kuma yana da gaskiya, ba ɗaya suke ba. Domin a kazon Abdul Mumuni tare da mata ake, da me da me, da mashaya da me, da zalunci da me, amma kazo na can babu mata.
Ana gane da kyau ko? Amma dai zaka ga dai yanda dai zaka ga irin misilan nan ne duka dai haka suke, amma dai sun sha bamban. Ya faɗi wannan ne ce, ya faɗi wannan ne don saboda kada a riƙa kallon shi da cewa a ai tsohon kazo ne, tsohon mabiya mata ne ko azzalumai. A yana da gaskiya, kazan su na wancan na jami'a bamban suke, shi yasa sunan ma na su rijalul amni ake ce musu. Amma da nace kazo don saboda in nace rijalul amni ba za ku mi ba, ba za ku gane ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.